Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Usaibatu ta ce, ai ni ɗan kasuwa nake so hamshakin gaske, wanda za a ce rabin Wuse Market baki ɗaya tasa ce. Ɗan Adam da buri, kai ku zo mu tafi, da kuka samu ma Nadir ya kawo mu Abuja, shi ne za ku ringa wani iya yi. Allah ya ba mu nagari kawai, cewar Laure irin ta gari ɗin nan. Suna tafiya Nadir ya ce, na yi missing naki, jiya ban yi komai ba, I miss you too. Kissing ɗin juna suka fara ba ji ba gani, bedroom ya ɗauke ta suka wuce kawai suka shiga nuna wa juna ƙauna. Salamu alaikum. Su Laure suka kwaɗa salama a falon su Kamla. Shiru gidan kamar ba kowa sai da suka yi salama sau uku sannan Kamla ta fito ta ci kwalliyarta. Su Laure suna tunanin cin mutunci sai ko suka ga ta washe. Ta washe baki tare da furta, Usaibatu, ku ne haka? Haka kuka koma? Laure ta ce sunan ƙauye ne wannan, yanzu ni Ramlat nake. Ga Husaibat ga kuma Zara, Zara Babe. Ta tashi daga Jummala. Dariya Kamla ta yi tare da furta, to ku shigo. A falo suka zauna, ta kawo musu kayan ci da sha, suna mamakin canzawar Kamla. Cikin raɗa Laure ta ce, kun ga ta canza. Wuya. Kun ga ta canza. Wuya ta ji shegiya wuya. Kowa ya tuba don wuya ba lada. Suna zaune Kamla ta turo mamanta a wheelchair. Me ya samu mama haka, Kamla? Husaibat ta tambaya kafin Kamla ta bada amsa. Hajiya Turai wacce ta rame ta yi baƙi ta furta, ku dai ku bari, kun ji ni kaɗai na san ciki a cikin hukuncin da nake ciki. Zama Kamla ta yi, Zara wato Jummala ta ce, Kamla, ina ɗan jaririnki kuwa? Kawo shi mu yi masa wasa. Na san yanzu ya girma. Ba ɗana ba ne, ɗan dai gidan aljana, ɗan iskan yaro, ashe sunansa Ƙasabu. Shahararren tsohon aljani ne kamar har da iyayensa sa masa suna Ahmad, sai gashi da ya ji karatun malam ya ce sunansa Ƙasabu. Ai ba ku ji muryarsa ba kamar ana tashin injin markaɗe. Dariya su Laure suka dinga yi. Laure ta ce dama daga ganin ɗan iska ka san ya ga yau ya ga jiya. Gashi munafiki bai tashi tafiya ba sai da ya kashe baban Kamal har lahira. Ni kuma ya nakasa ni, cewar Hajiya Turai tana hawaye. Jummala ta ce, jika guda? Eh, ai ni na ga jika. Na tuba na ba Allah, cewar Hajiya Turai. Ina Nadir da Iman? Kamla ta tambaya. Suna nan lafiya, a gidansu muke zaune, yana biya mana kuɗin makaranta da komai. Ai gashi nan na ga kun zama 'yan gayu, cewar Hajiya Turai. Kamla hawaye ya tsiyayo mata ta ce, na yi wa kaina da tuni ina gidan Nadir. Mutum na gari, amma ba komai, Allah ya yafe mana. Lawa ta ce ai yanzu Nadir komai haɗuwar budurwa ba ta burge shi sai Iman. Ita ce kaɗai a gabansa, ba ki ga yadda ya haukace a kanta ba. Sai abin da ta ce, zaman su masha Allah. Kamla tana goge ƙwalla ta ce na sani dama da alama tun Iman tana yarinya son ta yake yi. Yanda yake kula da ita baya bari ta kula kowa, ga caring nata. A banza Allah ya bani Nadir na kasa zama da shi ga irin halin da na shiga. Usaibatu ta ce ai Nadir ko ta huɗu ba zai iya ƙarawa da ke ba. Ke kin ga yadda suke soyayya da Iman ɗinsa kuwa? Idan fa yana gida ko bedroom za ta shiga sai dai ki ga ya ɗauke ta ko ya goya abarsa kamar yadda kike goya ƙasabinki a baya. To shi ma haka yake ji da Iman. Kamla ƙirji ta dafe ta ce yanzu dan Allah ba zai iya maida ni ba. Tunda saki ɗaya ya yi mini sai ya dawo a ɗaura mana aure. Ku roƙar min Iman ko za ta amince, wallahi lafiya za mu zauna. Ko bauta mata ne zan yi. Baki su Laura suka buɗe, Husaibar ta ce tab, lalle Kamla ƙwaƙwalwar ki ci. Ƙwaƙwalwar kifi ce da ke. Ina ganin kin yi hankali ashe baki yi ba. Taraf Hajiya Laura ta ce me ta yi to akan ta nemi ta koma ɗakinta? Raya sunnar manzo, to kar ku taimake ta. Ai mu da kanmu in Allah ya yarda za mu san abin yi. Har Kamla ta koma gidan Nadir. Tana son sa, ai ko ba ruwanmu da yardar Iman ko wani. Matuƙar Nadir ya amince an gama. Ku wallahi ‘'yan baƙin ciki ne kamar ba ‘'yan uwanmu ba. Muna nema ku taimaka mana amma ku ba haka ba. Wato bare ya fi ɗan uwa ko? Laura ta ce to ta wace hanya za mu taimaka muku, Hajiya? Tunda dai ku ‘'yan uwanmu ne.
Dama mu arziki muke ci, kun ga a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Sai mu tallafa. Ƙasa-ƙasa da murya Husaibat sai ta ce, yaya kuke ganin za a yi? Yauwa 'yan albarka, cewar Hajiya Turai. Abin yi shine wannan ya zama sirri tsakaninmu. Kamla za ta je wajen wani malami ya ce zai ba ta magani a barbaɗawa Nadir. Da zarar Nadir ya ci shi kenan da kansa zai zo ya nemi Kamla a sake ɗaura masa aure. Jimmala ta ce abu mai sauƙi, ga nambar wayar mu, kina karɓo maganin ki kira mu. A sirri za mu zo mu karɓa. Kamla tana murna ta karɓi nambar wayar, sun daɗe suna tsare-tsare kafin su Laure su tashi su tafi gida. Kwana 3 tsakani Kamla ta kira wayar Laure lokacin suna tare da Iman a falonsu. Tsam Laure ta miƙe ta yi waje sannan ta ɗaga wayar ta ce, Kamla yaya? An karɓo maganin, ku zo ku karɓa, zan ba ku kuɗi ma 50,000 kyauta. Ladan aikinku an gama, cewar Laure. Sunday suna barin Islamiyya gidan Kamla suka wuce ba tare da Iman ta sani ba. Kamla sai murna take yi ganin su Laure sun zo da gaske. Ƙullun maganin ta ba su kala biyu ta ce wannan abincin Nadir za ku zuba ya ci. Wannan kuma shi da Iman za ku tabbatar kun barbaɗawa sun tsallaka. Laya ta miƙa musu tare da furta a ƙarƙashin gadon Iman za ku saka. Da wata ce me hakan ke nufi? Iman za ta daina burge Nadir. Ni kaɗai Nadir zai dinga tunawa ya dawo gare ni. Ina tabbatar muku idan na dawo gidan za ku ji daɗi, za ku huta, sannan mota zan siya kowaccen ku. An gama, cewar Jummala. 50,000 Kamla ta miƙa wa su Laure suka karɓi kuɗi suka tafi abinsu. Kamal kuwa bayan komai ya lafa da Raid Abuja ya zo. Bayan ya kira Nadir a waya sai gashi a gidan Nadir. Ɓangaren baƙi aka sauke shi, 'yan aiki suna kula da cinsa da shansa. Usaibatu suna zaune a bedroom ta ce wannan Kamal ɗin yana da kyau kamar ba ɗan ƙauye ba. Kamata ya yi Kamla ta koma gidansa ba Nadir ba. Shi ko Kamal a ransa yana jira Nadir ya bashi aikin yi ya koma wajen Kamla ta dawo gidansa sannan su zauna a birni. Satin Kamal ɗaya a gidan Nadir ya sama masa aiki a Ministry of Information, Kano State. Murna da godiya ya dinga yi wa Nadir, washe gari ya shirin tafiya. Lawa ta same shi a dining yana kwasar girki. Kamal, ya kamata ka maida matarka Kamla. Don Allah ka yi haƙuri komai ya wuce. Murmushi Kamal ya yi, gaskiya Kamal Allah ya yi masa baiwar kyau. Gashi kalar skin ɗinsa mai mugun kyau, gashi ɗan gayu. Ya dawo da gayensa, zan mai da ita Laure. Duk da cewa na san Kamla da ƙyar za ta canza halinta, amma ina mata addu'a. Kuma insha Allah zan haƙura mu zauna tare tunda Allah ya haɗa mu. Gaskiya hakan ya yi Kamal, ka yi tunani mai kyau. Ko da Kamal ya gama komai na tafiya, Iman ya yi wa sallama saboda Nadir baya gida. Yana National Assembly. Kwanaki suna ja su Laura an ƙara wayewa, ga abokan Nadir suna zuwa gidan. Bikin Samir ya kusa saura sati ɗaya. Samir ya haɗu sosai da amaryarsa Zainab, ana ta shirin bikinsu. Nadir su ne kan gaba, ranar Friday za a fara biki. Iman an ci uban lalle da gyaran gashi har su Laura ana ta shiri, da yamma suka tafi make-up. Iman ce ta biya musu kuɗin. Nadir ya dawo gida ya iske ba sa nan, wayar Iman ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga. Ya ce ina kike? Make-up mana. Kin tambaye ni ne? Dariya Iman ta yi tare da furta, ba ka ce duk inda ya dace na je ba? Make-up ta dace kenan. To ki dawo gida, ina za ki je ne? Bikin Samir mana, kana gani har gida amarya ta kawo min aibi. Shine kike kwalliya a kan lemun mata da kwalliyar da ni kaɗai zan gani? Ba za ki je ba to, wasa kake? Sai na je kuwa, ni gaskiya gara ma ka shirya mu tafi tare. Idan ba haka ba, wucewa za mu yi da su Ramlat. Miƙa wa Ramlat wayar ta yi. Laura ce ta karɓi wayar, ya Nadir, yauwa ku ne kuka ɗauke mu mata zuwa wani biki ko? Dariya Laura ta yi tare da furta wallahi ba mu ba ne, ita ce ma ta ce mu zo mu je. Ba ruwanmu. Wayar Nadir ya kashe yana murmushi, abinci ya ci ya shirya tare da ɗaukar wanka iya wanka. Sannan ya fita ya iske su Iman an gama musu make up. Shi ke driving, kawai Iman ya ɗauka ya sa direba ya tafi da su Laure a ɗaya motar. Kamar bai san Iman ba haka yake kallonta saboda tsananin kyan da ta yi. Ta sha lace mai mugun tsada da kyau, sai ƙamshi suke zubawa. Ita ma shi take kallo. Ya gama gajiya da haɗuwa, wani yadi ya sa mai tsada. Hannun da ta sa a cikin nasa guda ɗayan yana driving da hannu ɗaya. Kin yi kyau baby. Ya furta, ai ka fi ni kyau my husband. Kamar kar mu je wajen bikin nan.
Mu wuce gida kawai. Baki Iman ta turo cike da shagwaɓa ta ce, ni Allah a'a. Hancin ta ya ɗan lakace, mu je dinner. Mu je dinner ɗin ki ci abin da za ki ci a can. Ai na ji Iman, na ji Iman ta furta. Ko da suka isa wajen, Nadir ƙafarsa ƙafar Iman, motsi idan za ta yi yana kusa. Su Laure ana ciki sai iya yi suke zubawa su dole 'yan mata. Sun yi kyau sosai, samari sai rashin suke a kansu. Laure wani gayi ne a ɗaɗɗen wankan tarwaɗa ya liƙe mata. Ita kanta ta san ya haɗu, yana cikin sahun maza masu kyau ba laifi. Ita kuwa Usaibatu tana kusa da wani abokin Nadir dogo ɗan fari da shi. Babu makusa a tare da shi. Jimmala wato Zara ita babu wanda ya zo wajenta, tana zaune a wajenta ita ɗaya. Haka Nadir ya matsa a tashi daga dinner ɗin. Shi wai bacci yake ji, Iman ta san me yake so, shi yasa ya fake da bacci. Ƙin yarda ta a tafi gida, sai tsaki yake ja yana duba agogo. Hammar ƙarya ya yi, Iman ta kalle shi ta tuntsire da dariya, shi ma dariya yayi, ya san ta gane shi. Tsaki ya sake ja yana ta ƙunƙuni, Iman tana jin sa. Yana mutum, ya mutum yana so ya yi baccinsa ga shi har 11 PM. Ana ta wani kaɗe-kaɗen banza da baɗala. Maza suna ta kallewa mutane matansa a sadaka. An gida suwa a tafi gida, wannan ya saɓa dokar musulunci. Ɓarna ce a bayan ƙasa, wannan ba abu ne mai kyau ba. Honorable guda, rep guda a wajen party, dubban masoya, dubban maza, dubban masoya na kare musu mutuncinsu. Suna kare musu mutuncinsu ba mai girma ni Nadir mai Iman. Jin abin da Nadir ya ƙi ƙarewa, Iman ta ce tashi mu tafi don Allah, ka dame ni da mita kamar yaro. Ya ce a hankali ye a tafi gida, a tafi gida. Dariya Iman ta dinga yi kamar mai har da tallafe hips ɗinta suka yi waje. Ban faɗa wasu Ramlat mun tafi gida ba, yaran Ban gaya wa su Ramlat mun tafi gida ba. Yaran yaye ne su, ga direba nan zai tafi da su. Haka suka tafi, su Laura suna ganin abin da suke yi sai 12 AM suka shiga mota. Direba ya ja suka tafi. Cikin raɗa Jummala ta ce, bayin Allah, kun ga gogon kuwa? Ai na yi zaton cikin Iman zai shige. Ya manne mata, motsi ta yi da shi take juyawa. Laura ta ce, ina kallon sa, kin ga wani kallo? Kai gaskiya ya Nadir har ga Allah mayan abin ne. Usaibatu ta ce, ku ƙyale bawan Allah, 3 years bai, 3 years ba. Rana ta samu ai sai a yi shanya. Ita ma Iman ɗin ba kwa gani yadda take maiya harka, wata rana ma ita fa take korar mu ta ce mu tafi su bacci za su yi. Kullum su ce bacci bacci, da haka suke fakewa, da kin ji sun ce bacci to dama abin da za a yi kenan. Jimmala ta ce mu je sa ido fat ɗinmu. Mu je sa ido fat ɗin mu ƙwala mata kira mu ce mun dawo. Suka tafa suna dariya, haka aka yi kuwa suna zuwa fat ɗinsu suka yada zango, sallama suka yi suka shiga ƙwalawa Iman kira suna matar Nadir mun dawo. Iman, Iman, shiru ba amsa. Shirin da su Laure suka ji shi yasa suka tafi abinsu. Bayan sun yi wanka sun kwanta, Usaibatu ta ce Laure tashi mu yi magana. Miƙewa suka yi, me ya faru? Maganar Kamla ce. Ke kin san ƙarya muke yi, ba za mu taɓa cutar da su Iman ba. Bai kamata mu ƙyale ta haka ba, ya kamata mu koma gidan gobe. Mu nuna mata gaskiya. Idan ta ɗauka shi kenan, idan bata ɗauka ba shi kenan, kawai mu sanarwa da su Iman abin da ke faruwa. Haka ne, ni kin ga maganin ta ma na zubar da su a cikin kwalbati wallahi, dan ta bani haushi gaskiya. Yanzu duk abin da ya samu Kamla ba su gane gaskiya ba, to sai yaushe? Mu je kawai mu ci ubanta, idan ta haƙura shi kenan. Washe gari kuwa da wuri su Laure suka wuce gidan su Kamla, hannu bibi ta karɓe su saboda suna musu aiki. Bayan sun gaisa Laure ta ce ina maman, ina maman, kawo ta nan, a gabanta za mu yi maganar nan. Ba musu Kamla ta turo mama har gaban su Laure. Bayan sun gaisa Laure ta ce ba wani abu ne ya kawo mu ba face mu faɗa muku gaskiya.
Ita gaskiya daga ƙinta sai ɓata. Kamla, ya kamata ku farga, ku gane gaskiya. Farko mun san Iman ce ta muku laifi, amma bai kamata ki yi mata haka ba. Ki duba irin abin da kuka yi musu, amma kalli sakayyar yadda ta same ku. Kun fi kowa shan wahala a duniya. Zuwa gidan malam babban ɓata ne, taɓewa ne, shirka ne. Ya kamata ku dogara ga Allah, ku roƙi Allah da kanku. Wataƙila ma a wajen Allah kun fi malamin daraja. Sannan ki duba irin kambun bakan da kike da shi. Ya kamata ko me za ki furta to ki faɗi mai kyau tunda addu'arki tana ci. Baiwa ce daga Allah, wala Allah ba kambun baka ba ne da ke ba. Allah ke amsa miki addu'a, komai za ki faɗa ki dinga furta alkhairi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.